A hankali, a hankali, a hankali.
A hankali, a hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa dukkan mai rai mamaci ne, wata rana sai labari. Abin da ka shuka shi za ka girba, sai dai mu ce Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan ita ce Jidda Muhammad wacce aka fi sani da Fulani a cikin shirin Labarina, wanda Allah ya yi mata rasuwa yau ranar Juma'a, aka gudanar da kuma sallan jana'izarta. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan lamari ya ƙara tunatar da mu domin sanin cewa dukkan mai rai mamaci ne. Kamar yadda kuke gani, ga ta nan ana saka ta. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Dukkan wani musulmi ya san cewa zai shiga wannan waje, sai dai mu ce Allah ya sa a saka mu muna faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. ‘Yan uwa musulmi, haka za ka rayu a duniya. Ka zo tun kana cikin mahaifiyarka baka da komai, sannan ka zo duniya kuma kai ta neman komai, sannan ka samu komai, ka tara komai, bayan nan ka mutu a kai ka baka da komai, sannan kuma Allah ya tambaye ka komai. Ku duba yadda ake rufe ta. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haƙiƙa mutuwa ga musulmi rahama ne, insha Allah. Muna mata fatan alkhairi, Allah ya haɗa ta da manzon Allah. Allah ya haɗa ta da manzon Allah. Allah ya haɗa ta da manzon Allah. Wannan rayuwa tana cike da darasi. Ku duba jikin ramin da aka buɗe aka saka ta. Ku duba ramin da aka saka ta. Haka rayuwar fa take. Haka za mu mutu a saka mu a nan. Ɗan uwa, menene ribarka kana nufin wani da sharri? Menene ribarka idan kana ma wani baƙin ciki? Menene ribarka idan baka taimaki al'ummar musulmi ba? Dukkan abin da ka tara zai ƙare, za ya mutu, za ka mutu. Wa za a bari a duniya? Babu. Allah ya taimake mu, ya ji ƙanta, ya gafarta mata, ya haɗa ta da Muhammadu Rasulullah.
Sa shebur sai a yi yadda zai ɗan yi saurin zuwa.
Ko da shebur a ɗebo mai sanyi sai a zuba.
Dan ebo da shebur sai a zuba bakin abin gaba. Bari za a yi amfani da shi.
Ba sai kun kwaɓa.
Miƙo shebur ɗin kuma. Dan koma.
Hankali, bari wannan kira.
Turawa.
Dan rage, dan ja baya don Allah.
Tura, tura.
Tsakiya zuwa kai, zuwa kai, zuwa kai. A yahe mu guda, a yahe mu guda. Guda ya hita a bar mutum biyu.
To jama'a al'ummar duniya masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar da kuke gani, jana'iza ce ake ta marigayiya Hauwa'u Maijidda Muhammad Kontagora, wadda Allah ya yi wa rasuwa a yammacin jiya bayan shafe tsawon lokaci tana fama da jinya, wadda ta shafe fiye da kimanin watanni 2 tana kwance ba ta da lafiya sakamakon cutar gyambon ciki, wato larura ta olsa da ya ke addabarta. To Allah da ya karɓi rayuwarta a jiya, kuma gashi nan kamar yadda kuke gani, bayan yi mata sallah a fadar mai martaba Sarkin Sudan na Kontagora, yanzu kuma gashi an kawo ta makabarta ta unguwar Yamma da ke nan cikin garin Kontagora ɗin, inda aka binne ta a gidanta na ƙarshe. Da fatan Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata, kuma Allah ya yafe mata dukkanin kurakuranta, kuma Allah ya ƙara wa 'yan uwa, 'ya'ya da iyaye da ma mu abokan aiki haƙurin jure wannan rashi nata.
Ina malamin da zai jagoranci addu'a?
Salati 10 ga Annabi. Fatiha ƙafa ɗaya. Ayatul Kursi ƙafa uku. Amin. Qul huwallahu da bismillah ƙafa bakwai.